من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aka yi daidai da 25 ga watan huɗu na shekara ta 2022. Har yanzu dai Malam Sabir Ibrahim Aliyu Mai Kwano ne ke ci gaba da jagoranta wannan tafsiri sanadiyar uzuri na tafiya da ya kama malam. Kuma idan ba ku manta ba, jiya malam yana cikin bayani game da tafsirin aya ta 171 zuwa ta 77 Da 81 zuwa ta 87 cikin tafsirin Suratul Araf.
80, 80.
Bai kammala ba, lokaci muna halin nasa. Don haka yau a nan za mu ɗora har zuwa abin da Allah ya so. Da fatar Allah ya muna muwafaqa. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun da muka saba da tafsiri a kowace rana a cikin ranakun Ramadan. Yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Har yau muna cikin Suratul Araf, inda Allah ya ke muna bayani akan illar shirka da kuma mahimmancin tauhidi, wanda mun ji a darasin da ya gabata Allah ya gaya muna baiwar da ya wasu daga cikin 'yan Adam, ta yanda ya ba su ‘ya'ya ko ya ba su ɗa, amma suka bautar da ɗan nan zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Sai Allah ya zarge su, sun yi alnemi Allah cewa idan ya ba su ɗa to za su gode mashi. Sai ya zama godiyarsu shine bautar da ɗan ga wani wanda ba Allah ba. To shi na sa Allah ke mamaki wauta ta irin waɗannan mutanen na cewa wai ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Allah na ce alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtushuna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Allah ya ce qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. To haka Allah ya biyo da bayani da nuna karanta ta wa'anda ake bauta kuma bayan Allah, su ba komai ba ne, ba su cancanci a bauta masu ba. Don wanda bai ji, bai gani, bai magana, bai da ƙafafu, bai da hannu, bai kamata ya zama Allah ba, shi ba kowa ba ne. Har a ɗauki bawa daga cikin bayan Allah a jingina mashi, a ce ma bawan menene Abdul Ka'aba, a ce ma bawan Abdu Manata koko Abdulata. To muna cikin bayani akan wannan sai lokaci halinsa. Malam ke cewa wa qawluhu ko qawluhu wa in tad'uhum ila al-huda, wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum. Ibn Kathir ke cewa ya'ni anna hadhihi al-asnam la tasma'u du'a man da'aha. Allah da yake cewa ko da ka kiraye su zuwa ga shari'a, wa'annan da ka riƙa abun bauta kuma bayan Allah, ko da ka kira su to ba su jin kiranka. Da za ka shiga cikin wani bala'i ka kira wannan gunkin da kake bauta, ko wannan kabarin da kake bauta, ko wani wanda kake bauta kuma bayan Allah, za ka kira shi bai jinka. Wa sawa'un ladaiha man da'aha wa man dahaha, duk ɗaya ne gare ta, wanda ya kiraye ta da kuma wanda ya hita ga yi mata da'a ya ƙyale ta, duk kala guda ne, ba ta damu ba. Kama qala Ibrahim, kamar yadda Annabi Ibrahim ke cewa, yake jawo hankalin babansa don ya tabbatar da shi akan tauhidi, yake ce mashi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Yace haba baba, haba baba, don me kake bautar wanda baya ji, bai da kunnuwa, bai ji, sannan wala yubsir, wala yubsir, don me abba baba hake bautar wanda baya gani, Wala yughni anka shay'a, kuma wanda bai maka amfanin komi, baba don me hake bauta tai? Haka Annabi Ibrahim ya jawo hankalin babansa. Thumma zakara ta'ala annaha abidun mithlu abidiha. Zan ba ku rage fankan nan, ɗaukar mana hankali. ثم ذكر تعالى أنها أبيد مثل عبيديها. Allah ya ce waɗanda suke bauta ɗin bayi ne kamar su, wanda ka ɗauko ko ya ɗauko yana bauta shi ma bawa ne na Allah. Ai makhluqatun mithluhum, ko ai makhluqatun mithluhum, halitta ce kamar su. Bal unasun akmalu minha, bal ma mutane sun fi wa'annan, sun fi daraja fiye da wa'annan wa'anda ake bauta. Domin mi? Li'annaha tasma'u, domin su mutane suna ji. Allah ya kashe fankan nan mallam. Li'annaha madha? Li'annaha tasma'u, domin ita, li'annaha madha? Li'annaha tasma'u, domin ita, domin su mutane suna ji. Wa tubsir, kuma su mutane suna gani. Wa tabtishu, sannan za ka samu mutum yana tafiya. Wa tilka la taf'alu shay'an min dhalik, amma su wa'ancan gumaka abun ban mamaki da ake haɗawa da Allah ba su da wa'annan sifofin. Za ka ga ba su da sifar ji, ba su da siffar gani, ba su da siffar magana, ba su da siffa ta ƙafa, ba su da siffa ta hannu, ba su da wa'annan sifofin, ba su da wa'annan. Amma kuma duk da haka nan wauta ta sa wasu daga cikin mutane sun riƙe wa'annan abubuwan bauta ko wasu abubuwan izina koma bayan Allah.
Sannan malam ke cewa qawluhu, haka ma da Allah ke cewa qul du'u shuraka'akum al-aya, ay istansiru biha alayya fala tu'akhiruni tarfata ainin wajhadu juhdakum. Sannan kuma haka Allah ya sake gaya muna cewa qul du'u shuraka'akum, ku kirayi abubuwan tarayya, abokan da kuke tarayya da su da Allah, wanda kuke cewa tsara ku ne na Allah, ku kiraye su. Ai istansaru biha alayya, ku nemi taimakon su wajen gamawa da ni da karewa da ni. Fala tu'akhiruni tarfata ayn, gada ku mina jinkiri ko da daidai da kyaftawa ido ne. Wajhadu juhdakum, ku yi duk abin da za ku yi na ƙoƙari wajen gamawa da ni. In dai har tana iya wani abu, to ku nemi taimakonta, ku zo ku yi duk wani makirci da duk wani abu da kuke ganin kuna iya wani gamawa da ni, ku gama da ni. Amma ni ba ni bautarta, kuma ba ni ganin girmanta, kuma ba kowa ba ce gare ni. Inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitab, lalle majibinci na shine Allah wanda ya saukar da alqur'ani, wa huwa yatawalla salihin, kuma shine yake jibintar bayan Allah salihai. Ai Allahu hasbi wa kafi, Allah shine maga isata, ya ishe ni ya kuma isan mini. Wa huwa nasiri wa alaihi muttakili wa ilaihi alja. Sannan kuma Allah shine mataimakina, kuma gare shi na dogara, kuma mafakata wajen shi take. Wa huwa waliyyi fi dunya wal akhirah, kuma shine majibincina a duniya da lahira. Wa huwa waliyyu kullu salihin ba'di, kuma shine majibincin duk wani bawan Allah salihi bayana. Saboda haka ni ban tsoron gumakanku, ban tsoron wani wanda kuke gamawa da Allah, ba ni tsoron shi, ban shakka tai. Shine sa nake gayi ga fili. Malam ke cewa hadha kama qala Hud alaihi salatu wassalam lamma qala lahu qaumu in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu. Malam ke cewa irin wannan zancen da muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, Allah ya umarce shi ya gaya ma al'ummarsa da duk wanda zai mashi makirci ya makirci. Qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. To irin wannan faɗar ce Annabi Hud alaihi salatu wassalam ya gaya ma mutanensa. Mutanen Annabi Hudu sun ce mashi in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Suka ce Hudu, ba abin da za mu ce maka, mu dai abin da muka lura lamarinka allolanmu ne ko allolansu ne suka shafi Hudu da cuta. To shafi shi da suka yi da cuta shi na sa sai ya ruɗe, ya dinga cewa wai Allah ya aiko shi. Wannan shafuwar da suka yi, taɓin hankali da suka jarabce shi da shi, wai gumakansu sun jarabci Annabi Hudu da taɓin hankali. Shi na sa Annabi Hudu ya dinga cewa shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi, ya ce gada a bauta ma kowa sai shi. To sai suka ce wannan abun ai hauka ce, gumakansu ne da yake cewa a ƙaurace ma su ga babu abin da ya kamata su mashi sai su jefa mai cuta. To su suka sa mashi cutar rashin lafiya. Sai Annabi Hudu ya ce masu qala inni ushhidu Allah, ya ce to bari in gaya muku ni ina nan kan tauhidi. Ku sani cewa inni ushhidu Allah, ina shaida ma Allah wanda ya aiko ni zuwa gare ku. Washhadu, ku kuma ku shaida ku da aka aiko ni zuwa gare ku, anni bari'u mimma tushrikun, na barranta ga duk wanda kuke haɗawa da Allah, ba kowa ba ne a wajena, babu ne babu shi. Saboda haka ku husata, fakiduni jami'an, ku shirya mini duk makircin da za ku shirya, dukkan ku ku haɗu ga baki ɗaya, mazanku da matanku, aljannunku da mutanenku, ku shirya duk makircin da za ku shirya. Thumma kidu thumma la tunzirun, sannan gada ku minji ku bani notice, ku ce mun baka awa ɗaya ko mun baka kwana ɗaya ko kwana uku ko sati ɗaya ko shekara ɗaya, ka shirya ka dawo ga addinin mu ko mu halaka ka. Gada ku bani wannan notice ɗin. Kuna ƙara shirya makircin kai ku zartar da shi. Thumma kiduni ko thumma la tunzirun, Yace inni tawakkaltu ala Allah, ni na dogara ga Allah. Inni tawakkaltu madha? Ala Allah, ni na dogara ga Allah. Rabbi wa rabbukum, ubangiji na ubangijinku, ko ba ku so ubangijinku ne, shi ya rene ku. Ya ƙara tabbatar musu tauhidi, rabbi wa rabbukum, ubangiji na ubangijinku da ba ku so a jingina ku gare shi. Sannan ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, babu wata dabba da ke tattaki a bayan ƙasa, take sararin ƙasa ko sararin samaniya, face illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, face ubangiji ne yana riƙe da madigarta. Ba ku iya mini komai sai abin da Allah ya so. Inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle ubangiji na yana akan hanya madaidaiciya. Kaga shine malai ya ce to wannan ayat daidai take da abin da Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Daidai take da fadar annabi Hudu alaihi salatu wassalam da yake cewa menene, in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidu Allah fashhadu anni bari'un mimma tushrikun min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ibnu Kathir ya ce duk abin da za a ga waccan ayat to shi za a gaya mu wannan, duk ɗaya ne. Abin da aka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma al'ummarsa, shi aka ce ya gaya ma Hudu, ya gaya ma mutanensa. Malam ke cewa Ibnu Kathir ya ce wa ka qawlihi wa ka qawlil Khalil, haka ma wannan yana daidai da fadar shugaban masu tauhidi. Wani shugaban masu tauhidi? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, limamin masu tauhidi. Yana ce mutanen shi, afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Yake cewa ku bani labari, ko ba ku ga wai abubuwan da kuke bauta mawa ba ne, ku da iyayenku, ku da iyayenku da daddun iyayenku da suka gabata, ba ku ga abubuwan da kuke bauta mawa ba. To ku sani fa innahum aduwwun li, ba ni tsoron waɗannan abubuwan da kuke bauta ma kuma bayan Allah, maƙiyana ne, maƙiyana ne, babu ni babu su, illa rabbal alamin, sai ubangijin talikai shine ubangijina. Dalili na kuma akan shine ubangijina, allazi khalaqani, shine wanda ya halicce ni, shine wanda ya menene ya halicce ni. Kaga afa man yakhluqu kaman la yakhluq, wanda ke halitta shi ya kamata a bauta mawa. To saboda haka ni ina bautar wanda ya halicce ni, fa huwa yahdini, kuma shi zai shiryace ne, gwada mini hanya ta gaskiya ta addini na daidai wanda zan bauta mashi da shi har in haɗu da shi. Sannan kuma abu na biyu, wallazi huwa yut'imuni, ubangiji na shine wanda ke ciyar da ni. Ko yan gumakan ba su iya ciyarwa, ba su iya shayarwa, tunda wanda bai ji bai gani bai da ƙafa bai da hannu, ya za a iya ciyar ko ya shayar? Amma ubangijinmu yana ji, yana gani, yana magana, yana da ƙafa, yana da hannu, yana da huska, kaga yana ciyarwa kenan. Ko wa huwa alladhi huwa yut'imuni, shine wanda ke ciyar da ni, wa yasqin, kuma ya shayar da ni, wa idha maridtu fa huwa yashfi, kuma shine wanda idan na yi rashin lafiya yake kawo mini agaji ya bani lafiya. Kaga ya jawo hankalinsu akan rububiyya, yanda Allah ke renon bayi, ya halitta su, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya ba su kuma lafiya, ya ba su arziki. Kaga sai da su zuwa ga rububiyya, yanda Allah ke reno. To su kalli wannan renon da ubangiji ke yi mana, su bauta mashi, babu wani abin bauta sai shi. Malam ke cewa al-ayat wa ka qawlihi li abihi wa qaumi, haka nan ma wannan ayat ta cikin suratul A'raf da Allah ya umarci annabi ya gaya mutanen shi, tana daidai da faɗar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yake ce ma mutanen shi, innani bara'un mimma ta'budun, lalle ni na barranta da duk abin da kuke bauta mawa kuma bayan Allah, illa alladhi fatarani, kawai ni ina bautar wanda ya kirkira halittata, shi dai wanda ya kirkira halittata da babu ni ya samar da ni, to shi zan bauta mawa. Fa innahu sayahdin, kuma shi zai shiryace ni ya gwada min addini na daidai in bauta mashi da shi. Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, kuma ya sanya wannan ita ce kalma wanzajjiya A bayansa idan baya nan, zuriyarsa su ɗore akan wannan, su dinga komawa zuwa ga wannan. To wannan shine abin da ya shafi faɗan Allah da yake cewa ma manzon Allah qul ud'u shuraka'akum. Wayannan ayoyin suna da munasaba da waccan ayar da muka ci. Sannan sai malam ke cewa Ibnu Kathir ya ci gaba da cewa qawluhu, haka nan Allah da yake cewa wallazina tad'una min dunihi, wallazina tad'una min dunihi, sannan kuma waɗanda kuke kira kuma bayan Allah. Dama mun ce wannan ila akhiril aya ko ila akhiril aya har zuwa ƙarshen aya. Mun ce can ana magana da damirul ghaib. Damiru maza? Damirul ghaib, wanda bai nan. Allah na ta babu labarin ga mugun miyagun masu shirka da sauransu, ko ba su kusa gare mu ko suna nesa gare mu muna hango su. To sai aka dawo kuma mu ana magana da mu, mu ana magana da mu, al-iltifat kenan. Sai aka dawo kuma aka jiyo gare mu. Sai Allah ya ce ku kuma wallazina tad'una min dunihi, in har akwai mushriki a cikin ku, in har akwai wanda ya riƙe wani kuma bayan Allah a cikin ku, to ya sani wallazina tad'una min dunihi, lalle wanda kuke bauta ko kuke kira koma bayan Allah, ila akhir aya har zuwa ƙarshen ayat da muka ci. Yace mu'akkadun ne lima taqaddama, yana ƙarfafa abin da ya gabata ne, yana ƙarfafa ayoyin da suka gabata. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran. To yana ƙarfafa wannan da ya zo, wannan khitab din yana ƙarfafa abin da ya gabata ne. Illa annahu bi sighati al-khitab, sai dai wannan ya zo ta siga ko ta yanayin magana da abokin da ake magana da shi, wanda ga ka face to face kuna magana da shi. Wadhalika, shi kuma wancan da muka ji ya zo bi sighatil ghiyab, bi sigati madha? Bi sigatil ghiyab, ya zo ne da sigar wanda bai nan aka baka labarin shi. To yanzu kuma an koma kai da annan a jawo hankalinka, kai ma kada ka zama mushriki, kada ka zama kana biyar wani kuma bayan Allah, kana bautar wani kuma bayan Allah, kada kai ma ka taɓe ka yi hasara. Malam ke cewa li hadha qal, don haka Allah ke cewa la yastati'una nasrakum. Ku sani duk wanda kuke bauta koma bayan Allah baya iya taimakon ku ɗin nan da ake magana da ku. Duk wanda kuke bauta kuma bayan Allah wallahi bai iya taimakon ku. Wala anfusuhum yansurun, kai kan shi ma bai iya taimako. Da ufa talibu wal matlub, kamar yadda muka karanta a jiya. Wa qawluhu, haka nan ma Allah ya dinga cewa wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u, la yasma'u. Haka nan ma da za ku kira su zuwa ga ci, irin yadda Bahaushe ka cewa da za ku kira su zuwa ga shari'a, ga abin da zai masu amfani, ba su iya zuwa. Bai da kafar da zai ji, bai da hannun da zai je ya ɗauko amfani ya kawo gida, ko ya kawo ma kanshi, ko ya kai ma bakinsa, bai da shi. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Allah ya ce za ka ga sun kura maka ido amma ba su gani. Gunki ne ya tsura maka, ya maka kuri, amma bai ganin ka, bai san ma akwai ka ba. Ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa ne wa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce ko da kun kiraye su to ba su jin kiran ku. Walau sami'u mastajabu lakum, ko da ma sun ji kana Lata, Uzza, Manata, bai ji, ko ya jiya, walau sami'u mastajabu lakum, ba su iya karɓa muku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, gobe kiyama za su ma barranta, ya ce shi wallahi bai san kayan shirka da shi ba, bai ma san akwai ka ba. Al-aya. Malam ke cewa haka ma wa qawluhu, fadan Allah da yake cewa a cikin ayoyin wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Za ga sun kura maka ido, yayi kori yana kallon ka, amma wa hum la yubsirun, baya gani, baya menene, baya gani. Innama qala yanzurun, kawai dai Allah ya ce yanzurun ne, yanzuruna ilayka, za ka sun kuro maka ido, kamar mutum ne kana ba da shi ya ara yana sauraron ka, ya kura maka ido yana gani, ah, ila yana jin ka, kana ganin kawai ya baka hankali yana sauraron ka, alhali ba sauraron ka yake yi ba. Kilan ka kare ce mi kace, ce a'udhu billahi, ha ni nake ganin kamar kana bani hankalin kana saurare, ce wallahi ina can ina wani tunani. To haka ne, yuqabilunaka bi'uyunin musawwara ka'annaha nadira, za ga sun kalle ka da idanu, hoton ido, Amma ba ido ba ne, hoto ne kawai, baya gani. Wahiya jamidun, wannan irin sandararren ido ne, za ka ga bai kyaftawa, iska bai kyafta shi, babu wani abu da zai kyafta shi. Walihadha amalahum mu'amalata man yuqal. Don haka Allah da zai yi magana, don kilan kai wanda aka magana kai kakka yi tsammanin masu hankali ne, ko ka yi tsammanin masu hankali ne, sai aka maka magana irin magana ta masu hankali, kamar ana magana da mai hankali. Li'annaha madha, dalili akan wannan, li'annaha ala suratu musawwara, li'annaha ala suratun musawwaratun kal insan, domin an yi hoton mutum mutumin kamar yadda ka san mutum kana iya ɗauka. Ko wanga da ake saban titi ka diba cikin dare ka zo sai kaga sai ka yi haka kamar mutum, sai ka kamar yana maka kyalli, sai ka matso sai ga ashe ba mutum ba ne. To shi na sa za a ga an yi hoton su ne kamar hoton mutane masu gani, masu ji, masu amfani. Wa tarahum yanzuruna ilayk, za ga suna kallon ka sun kura maka ido. Don haka fa abbara anha bi dhamiri man yuqal, don haka sai aka yi magana da wanda kamar mai hankali, sai aka yi dhama'ir, aka amfani da dhama'ir, dhamirin mai hankali, aka dinga magana kamar ana magana abu mai hankali. Wa qala Suddi, as-Suddi na cewa al-muradu bi hadha al-mushrikun, abin da ake nufi da wannan ana nufin mushrikai. Ana nufin Imamu Suddi yana nufin cewa abin da yasa Allah ya amfani, kamar yana son ya ce abin da yasa Allah ya umur ya yi amfani da damiri na masu hankali, saboda menene? Tsammanin ko mushrikan ne ake magana da su, waɗanda suke bautan ne, waɗanda suka riƙi abun suka riƙi wani Allah abun bauta, to su ake magana da su. Ana maganar masu bautan ne, ba su waɗanda ake bautan ake magana a kansu ba. Haka Imamu Suddi ya ce. Wa ruya an Mujahid nahwahu, kuma an ruwaito wannan cewa mushrikai ne ake magana, waɗanda suke shirkan ne su ake magana da su. An ruwaito irin wannan maganar ga Mujahid. Amma malam ke cewa Ibnu Kathir, wal awwal aula, amma wani farkon shi yafi. Mu ɗauki cewa Allah na magana ne da wa'annan hotunan, wa'annan gumakan, wa'annan sandararrun abubuwan, su ne Allah ke magana da su. Amma kuma saboda ba su da hankali, ba su abun nan, sai Allah ya masu mu'amala irin mu'amala kamar ta masu hankali, don wanda yake bautan su ya tsaya ya hankalta ya gane ba su da hankali, ba sa ji, ba sa gani, don me za ka riƙe su abin bauta? Shi ne sa sai mala ya ce wal awwal aula. Amma mu riƙo da cewa magana ne ake kan gumakan yafi fiye da mu ce ana magana kan masu bautar gumakan. Ina ba ta mun fahimci wannan. Malam ke cewa huwa ikhtiyaru Ibn Jarir, kuma wannan shi da zabi Ibn Jarir, Allah ya kara masa yadda. Wa qalahu Qatada, kuma Imam al-Qatada haka ya fassara wa'annan ayoyi. To wannan shine abin da Ibn Kathir rahimahullah ya kawo a bayanin wa'annan ayoyi da Allah ke wautar da mushrikai da abubuwan da suke shirka da Allah da su. Idan muka diba Abubakar Jazairi yana cewa a cikin tafsirinsa game da wa'annan ayoyi, ya ga wasu abubuwa na masu ban mamaki, masu shawa, wanda ya kamata mu ɗan wasu daga ciki, ba gaba ɗaya ba. Yake cewa hadhihi ayatun fi siyaqi ma qablaha ja'at muqarraratun li mabda'i at-tauhid mu'akkadatun lahu munaddidatun bishirk. Yake cewa wa'annan ayoyin da muka ji siyaƙin zance ne na abin da ya gabata, sun zo akan siyaƙin abin da ya gabata. Menene abin da ya gabata? Shi ne ta zo sun zo ne suna tabbatar da tauhidi. Wayannan ayoyin sun zo suna tabbatar da tauhidi. Dan daga ji kai ka san tauhidi suke magana akan shi. Kaji tun da yadda aka fara, tun da yadda Allah ya ce ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, har zuwa ƙarshe. Kaga sun zo suna menene? Suna tabbatar da tauhidi. Sannan ya ce abu na biyu kuma wayannan ayoyin munaddidatun bishirk, ta zama kishiyoyin shirka. Ayoyin suna kore shirka, sun zama kishiya ta shirka, suna kwandemin ɗin shirka da abin da shirka ta ƙunsa. Sannan kuma muqabbihatun lahu wa li ahlihi, sannan wa'annan ayoyin suna nuna munin shirka da ma'abuta shirka. Li qaulihi ta'ala, saboda Allah na nuna muna bauta wa'annan mutanen.
Allah na ce masu innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah na ce haba haba kuku, Ubangiji na tausaya muku, ina cewa inda kuke bauta bayan Allah ne kamar kowa. In Shehu kake bauta, Shehu bawan Allah ne kamar ka. In annabi kake bauta, annabi bawan Allah ne kamar ka. In mala'ika kake bauta, mala'ikan nan bawan Allah ne kamar ka. In wani salihin bawa ne ma kake bauta, bawan Allah ne kamar ka. Sai Allah ya jawo hankalinka dai ya tabbatar da kai ka tauhidi, ya dawo da kai zuwa gare shi. Sai Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Lalle wanda kuke bauta kuma bayan Allah, bayan Allah ne kamar ku. Thumma amara ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallam an yu'lina lahum annahu la yakhafuhum wa la ya'udduhum shay'a. Sannan malam ke cewa a cikin ayoyin Allah na ta magana, yana ta magana, yana nuna illolin wa'annan abubuwan da ake bauta ma kuma bayan Allah. Sai Allah ya ce manzon Allah ka shelanta musu duk wani abu da suke shirka da shi bai baka tsoro, bai tayar maka da hankali, shi ba komi ba ne, shi ba komi ba ne. Sai Allah ya ce menene? Ka ce ma wa'annan mushrikan qul du'u shuraka'akum, ku je ku kira duk wani wanda kuke bauta ma kuma bayan Allah, thumma kiduni, sannan ku shirya mini makirci, fala tunzirun, kada ku tsaya ku bani wani notice, kawai ku yi abin da kuka ga dama. Kaga Allah yana menene? Yana mai tabbatar mana da tauhidi, yana mai nuna mana menene kishiyar tauhidi dan mu nisance shi, shine menene? Shirka. Sannan malam ke cewa cikin waɗannan ayoyi abin da ya kamata mu fahimta akwai iqamatul hujja alal mushrikin. An tsaya mushrikai da hujja, an tsaya mushrikai da hujja, an nuna masu abin da kuke bauta fa baya gani, baya ji, baya da ƙafa, baya da hannu, baya magana. Lima ta'budu ma la yubsiru wala yughni anka shay'a. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Suna da ji, suna da gani, suna da kafa, suna da magana. Kaga duk Allah na menene? Yana nuna muna illar, yana kware muna mayafi na wa'annan da ake bauta kuma bayan Allah cewa su ba komai ba ne. Har Allah ma ya kai ga cewa innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Har wani waje ya ce innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba. Kai wa'anda kuke bauta ma kuma bayan Allah daidai da kuji ba su halitta ba. Da kuje ma zai ƙwace wani abu gare su, ba su iya kwato abu. Kaga Allah na ta menene? Na kware mana haƙiƙanin wa'anda ake bauta ma kuma bayan Allah. Har a wata aya ke ce mathal ladina takhadhu min dunillahi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita. Wa'anda aka bauta ma kuma bayan Allah kamar gidan gizo-gizo ne da ya riƙe gida, za a gidan bai mashi amfani, bai mai maganin iska, bai mai maganin sanyi, bai mai maganin ruwa. Da kayi haka share gidan zaka, da kayi haka share gidan, to kamar su ne wanda kake bauta ma kuma bayan Allah bai da wani amfani. To malam ke cewa wannan yanke masu hujja ne da gaya masu abin da suke bauta kuma bayan Allah bai da wani amfani. Sannan kuma gumaka ne, ba su ji, ba su karɓa kiran mai kira, sannan kuma ba su da hannuwa, ba su da ƙafafuwa, ba su da kunne, ba su kuma da ido. To saboda haka dan me za a bauta musu? Duka wa'annan ayoyin suna nuna mana wannan. Sannan malam ke cewa a cikin wa'annan ayoyi da muka karanta akwai wujubu tawakkulu ala Allah ta'ala. Wayannan ayoyin suna nuna muna kai ahli sunna ko kai mabiyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka zama mai ƙarfin tawakkali, gada ka ji tsoro. Yace domin mi? Domin kaga Allah ya ce qul du'u shuraka'akum, ku kira duk wani wanda kuke shirka da shi, thumma kiduni fala tunzirun. Kaga wannan iyakar tawakkali kenan. Sannan wa tardil khawf min an-nafs, in kana kira zuwa ga tauhidi ka kore ma kanka tsoro, kada ka sa ranka tsoro. In dai kana da tsoro to baka iya kira zuwa ga Allah, in dai kai matsoraci ne. Sannan wa luqufi amama al-batil, sannan kuma ka jajirce akan bata. In ka sa abu bata ne, ka yi tsaye ka yi bayani ka ce wannan bata ne, kamar yadda Allah ya tsaye bayani kan batan wa'anga abubuwan da ake bauta ma kowa bayan Allah. Ya sanya Annabi Ibrahim yayi, ya sanya annabi Hudu yayi, ya sanya annabawa daban-daban suka dinga bayani akan abun da ake bauta ma kuma bayan Allah bata ne. Sannan kuma wa ahluhu, sannan ma'abuta tauhidi su zama fi shaja'atin, su zama da ƙarfin hali, su zama sadaukai. In dai kana akan tauhidi a ganka koyaushe kamar wani sadauki.
Sannan wa sabrin, kuma suna nuna mana haƙuri, ka jure kan kira zuwa ga Allah. Sannan wa thabatin, sannan kuma ka tabbata, gada ka yi abin da an ɗan maka barazana sai ka yi menene, sai ka ruga. Da an maka barazana menene, sai ka ruga. Ko kan wani abu da ake tunani, ko kan wani abu da ake gudun gada ya kuce maka na duniya. Domin mi? I'timadan ala Allah ta'ala, kana mai dogaro zuwa ga Allah. Wa wilayatihi, sannan kuma kana tuna jibintar Ubangiji. Idh huwa yatawalla salihin, domin Allah shi ke jibintar salihai. Saboda a cikin ayoyin Allah ya ce manzo Allah, inna waliyallahu alladhi nazzala kitab. Ka ce waliyina, majibinci na, mai bani kariya, mai bani taimako, shine wane ne? Shine Allah. Kuma huwa yatawalla salihin, shine yake jibinta duk wani bawan Allah na gari. Duk wani bawan Allah na gari, Allah ne majibincin shi. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Su kafirai ba su da wani majibinci. To kai da kake da majibinci Allah, wani zai baka tsoro ya tayar maka da hankali? Sannan abin da ya fi ban mamaki cikin abubuwan da Aljazairi ya gai, ya ce a cikin kuma wannan ayat akwai jawazu mubalaghati fi tanfir min al-batil. Malam ke cewa a cikin wannan ayat akwai halaccin at-tanfir, yin shelantawa, kai matuƙa wajen faɗa da ɓanna, kai matuƙa wajen menene? Faɗa da ɓanna. Mun fahimci wannan ko? Wa sharri, da faɗa da ɓata. Ka sa an ɓata ne, kai ta magana akan shi, kaza ɓata ne, yan bid'a kaza, yan kaza, kai ta gai. Kamar yadda malam yanzu yake ta magana akan yan interfaith da yan dialogue. Kullum malam ya zauna, da ya samu dama sai ya gai, da ya samu dama sai menene? Sai ya gai. To haka ake so. Shine yake cewa jawazu mubalagha. Jiyan da Allah ya ta mubalaga a cikin wannan ayoyi, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarahum. Kajiyan da Allah ke ta gai, kamar ka ce yana ta zagin allolansu, irin yadda suke cewa za qala muttabi'u ma azqalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Sai suka ɗauki wannan, an ce su bi abin da Allah ya ce, sai su ɗauki matsayin zagi ne ga iyayensu. Sai su ce ba su haƙuri akan menene? Akan zagin iyayensu da ake. Kaji yadda Allah ya kore masu ji, ya kore masu gani, ya kore masu hankali, ya kore masu magana, ya kore masu kafa, ya kore masu hannu. Ji yadda Allah ya ta bayani akan wannan jawazul mubalagha, kai matuƙa fi tanfiri min al-batil, za a kore mutane ga su shiga cikin bata. Wa sharri, da sharri, malam ke ta bi dhikril uyub, kaga yi aiboban abu, kamar kai magana akan bid'a, ka ce bid'a tana da aibi kaza, shirka tana da aibi kaza, kaza yana da aibi kaza. Kaga yi abun kana ganin aibobansa da illolansa. Sannan wannan qa'is, kaga yi kuma na kasa abun, cewa idan an ka bi kaza za a samu ala kaza, idan an ka bi kaza za a samu ala kaza. Kamar yadda Allah ke cewa a wata ayat, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Haka muke fashe kwai, muke bayanin gaskiya don hanyar mabannata ta bayyana, don a gane mabannaci. Allah na hakan ne li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya bayyina. Yanzu an gaya maka interfaith, an ce maka ba abu ba ne mai kyau. Ka ce addinin musulunci daidai yake da kiristanci, daidai yake da yahudanci, shirka daidai take da tauhidi, dan bid'a daidai yake da ahli sunna. Kana ganin abu guda ne. To an gaya maka wannan ne don ka halaka, li yahlika man halaka an bayyana. Dan duk wanda zai halaka in ya je gobe a ce mashi, shin wai ba a gaya maka interfaith bai da kyau ba? Ka ce Allah an gaya min. Ba a gaya maka bid'a ba ta da kyau ba? Ka ce Allah an gaya min. Ba a gaya maka shirka ba ta da kyau ba? Ka ce Allah an gaya min. To ana gaya maka ne don wanda zai halaka ya halaka akan hujja, kan dalili, ya zama gobe da wani uzuri. Bai da wani uzuri. Shi yasa ga malamai ko da za a yi hada da su, a yi tashin hankali da su, a ƙi su, a ga so su, za su yi bayanin gaskiya. Don liya halika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana. Kuma Allah ya ce ya aiko manzanni ne rusulan mubashirina wa munzirin li alla yakuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Dan ga da wani ya zo ya ce mai hujjata Allah, ya ce Allah ya ban ga manzo ba, ma ja'ana min nadhir. Ya ce wallahi Allah, wallahi ba wani manzo bai zo muna ba. A'a, an gaya maka ne, an jawo hankalinka ne, kamar yadda Allah ya tabuga asalibin nan na can ta can, yanda mene ne, yanda mai hankali zai gano lallai duk wani wanda ake bauta kuma bayan Allah bata ne, ko bai kamata a bauta mashi. To haka Jazairi mai buƙatar ƙarin bayani ya riba tafsirin shi, sai ga abun ban mamaki yanda kamar yana magana ne akan halin da muke ciki a yau.
Yadda za ka ga mutane musu tsoron gayin gaskiya don gudun wani abun duniya ya kucce musu. Masu kuma gaskiyar suna zama baƙi a cikin mutane, ba a son su. Mu ci gaba. Ko bin afwa. Eh? Cikin minti 10 ko to mu je. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالمعروف وأعرض عن الجاهلين.
خذ العفو وأمر بالعرف.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Na'am. Har yau ina speaker? خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. Allah yana jawo hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka abin da ya shafi da'awa. Ya ƙara faɗa da mushrikai, ya ƙara faɗa da menene? Da mushrikai. Domin ayoyin da suka gabata malam suna mai da raddi ne ga mushrikai masu cewa akwai wani abun bauta kuma bayan Allah, kuma a lokaci ɗaya suna nuna mana cewa lalle ana iya raddi a kuma aibanta wanda ya yi abin da bai kamata ba a cikin addini, a gaye shi a ce abin da wane ya bai kamata ba, ba daidai ba ne. A gai aiboban abin da yake so ya sanya a cikin addini, a gai aibi ne da illa shi, ba laifi ba ne. In dai Allah, ayar da muka ji cewa fa Allah na magana ne da 'yan adam ga baki ɗaya, Allah ya dinga gayin illolin wasu 'yan adam masu shirka da shi. Tunda cikin tafsiran ayar da ta gabata an gayi cewa wayanda Allah ke nufi cewa ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, ana nufin mushrike ne a cikin bani adam, ko ba haka ba ne? Kaga dukkan su Allah na jawo hankalin su yana musu fada. Idan mun ɗauki Yahudawa ne, kaga Allah na kiran Yahudawa yana musu fada, yana zagin allolansu, yana aibanta su, yana ganin abin da allolansu suke akan shi ba daidai ba ne. Allah na cewa ba su ji, ba su gani, ba su kaza, ba su kaza. Idan mun ɗauki mushrikan Larabawa ne, su ma haka Allah ya kausa musu zance. Allah ya menene ko Nasara, jiyan da Allah ya kausa musu zance, zancen zaka ji zance ne mai kaushi, magana ce mai kaushi Allah ke yi ga allolansu. Ina ba ta mun fahimci wannan. In ma mun ɗauki Annabi Adam ne, duk da ba shi ake nufi ba, haka annabawa ma kansu Allah ya masu magana mai kaushi game da shirka. Allah na ce masu walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Kaji yanda Allah ya kausa sama manzanni zanci. Allah ya ce wallahi mun yi wahayi gare ka da annabawan da suka gabace ka, wallahi da wani zai yi shirka daga cikin su, wallahi da Allah ya lalata aikin shi baki ɗaya, kuma zai kasance cikin hasararru. Jiyan da Allah ke kausa zanci har ga annabawa, wanda annabawa ba su yi shirka ba, annabi bai yi shirka ba, annabawa ba su yi shakka ba, annabawa ma'asumai ne, Allah ya tsare su. Amma jiyan da Allah ke menene ke kausa zance game da su, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna. Jiyan da Allah ke amfani da taukidi wala takunanna, ko to ka kenan annabawa ma Allah ya kausa masu, balle wani wanda yake kan aqida mara kyau, yayi mara kyau kuma an gaya mashi bai kan daidai, kuma ya ƙi yadda ya karɓi gyara, kuma ya menene, kuma ya an bai magana ya ce a'a, dan mi ba a mai lallaba mai ba, dan mi ba a kira shi a sirrance ba, dan mi ba a kira shi kaza ba. Bayan Qur'ani ya kowa ya fito ya yi bayanin duk bata ga yanan ne kamar hantsi, kamar rana lokacin hantsi. Allah na cewa kadhalika nufassilu al-ayat, haka muka fashin baki, walitastabina madha, walitastabina sabilul mujrimin. Haka muke fashin baki dan mugu ya bayyana ya zama ga hili, kowa ya gane shi, wanda zai halaka ya halaka. To shine sa haka malamanmu, musamman malaminmu da ke nan, Yake da wannan jara'at, yake da menene wannan jara'at. To ba mamaki tasirantuwar Qur'ani ce, ba mamaki tasirantuwar karanta sunna Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Shine sa duk malaman Allah za ga suna ya faɗa da kowa, domin Allah ya yi masu, manzan Allah kuma ya yi masu. Su yadda su bata da kai in dai ga hukuncin Allah, ga hukuncin manzan Allah ka bauɗe mashi, shikenan sun bata da kai, ka je ka riƙe duk abin da kake da shi. To wannan bayan irin wannan kansu zance da Allah ya sa manzan Allah ya yi, to abin kuma gada ya ɗore, sai Allah ya dasa ke dawo da hankalin manzan Allah akan uslubi na da'awa, akan uslubi na menene? Na da'awa. Don ko Malam Abubakar Gumi, Allah ya saka mashi da alkhairi, yake cewa wannan aya Allah na jawo hankalin masu da'awa ne, yana jawo hankalin menene? Masu da'awa ne, da koya masu salon da'awa. Sai Allah ke cewa khudhil afwa, kai riko da abun da yake afu ne. Za mu zo mu ji menene ake ce ma afu, ko abun da yake sauƙi, ko kai riko da abun da yake afuwa, rangwame ne. Duk abun da yake rangwame kai riko da shi, abun da yake sauƙi zai zama sauƙi ne ga al'umma, zai zama tausayawa ce gare su, rangwame ne, to a masu sauƙi, domin addinin nan mai sauƙi ne. Innama bu'ithtu ala madha? Ala hanifiyyati samha. Maza Allah ya ce an aiko ne akan addini wanda yake mai sauƙi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah na son sauƙi gare ku. Babu ma wanda zai tsananta ga wannan addini sai addinin ya rinjaye shi. Walan yushadda ad-dinu ahadun illa ghalaba. Babu wani wanda zai tsananta ya zaƙe ya zaƙalƙale a cikin wannan addini sai addini ya rinjaye shi. To addini mu addini ne mai sauƙi. To don haka Allah ya umarci manzon Allah khudhil afwa, riƙe abin da yafi sauƙi a cikin mutane, duk abin da zai kawo maslaha da amfani to ka yi amfani da shi. Amma ba hawa ana nuna ka yi kwance ga aya ba, ka yi mai da za mu zo mu ji, ka ce kai kullum ɗan baruwa na ne, ka rahwa shi kai yanda haka so, ga gaskiya kana kallo, kamar da Ibnu Kathir zai gaya mana, kana kallo a zagi manzon Allah, amma manzon Allah ƙarya, a ce addinin Allah ɗaya ne, a ce addinin Allah menene? Da Yahudanci da Kiristanci da komi duk abu guda, duk addinin ne samawi, duk addini ne daga sama, addinan sama ne. Saboda haka duk a zo a haɗu da wani malam da ke cewa da almarquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u, duk a zo a taru a tire guda a ci, da mushe da kaza da kaza, duk a zo a haɗu a tire guda, a plate ɗaya, a menene, a dining table ɗaya. Ina ba ta mun fahimci wannan, ba yana nuhi akan wannan ba ne da wani ya ce to ai kaga ga harkar sauƙi ta zo, amma su ba su riko da sauƙin. To ba shi ake nufi ba, kamar yadda Ibnu Kathir zai zo ya gaya mana, khudhil afwa, kai riko da abin da yake maslaha ne, sauƙi ne a cikin al'umma. Wa amur bil urf, sannan kuma kai umarni da abin da yake alkhairi ne. Duk abin da zama alkhairi ga al'umma kai ƙoƙari kai umarni da shi. Wa a'rid anil jahilin, sannan ka kauda kai akan jahilai, ka kauda kai akan menene? Jahilai. Kada ka biye su kullum ai ta hitina, su zagi Allah, su zagi manzan Allah. Da an gai an ga mutane sun gane karatu, in ji malam abakwai kawai sai ai ta tahiya, an gane dai kutu fa alhamdu muje. Wanda zai tsaya nan ne ya ta rigima yana tada hankali, shi ke ne ya tsaya ta tada hankali. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytan, idan mai fisga daga cikin shaytanu ya fisge ka, ya ɗauki hankalinka, to fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah, domin Allah innahu sami'un alim, domin shi Allah mai ji ne ko masani ne. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da wannan aya ta ƙunsa. Amma malamai suna cewa wannan aya, kamar yadda Imamul Baghawi rahimahullah ya lakasa mana maganganun malamai game da wannan aya, duk da Ibnu Kathir ya yi maganganu, ya kawo ruwayat da ma'anonin wannan aya, amma kuma Imamul Baghawi ya lakasa mana maganganun cikin sauƙi. Yake cewa wannan aya da Allah ke cewa khudhil afwa, Abdullahi bin Zubair yana cewa wannan aya ma'anarta amara Allahu nabiyahu alaihi salatu wassalam an ya'khudha al-afwa min akhlaqin nas, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam umurni shi ne, umurni ne Allah ke bashi ya anshi afwa daga cikin halayen mutane. Kenan yayi ƙoƙari ya dinga yawan afwa akan ɗabi'un mutane, ya dinga kau da kai akan abun da bai da kyau na ɗabi'un mutane. Wa qala Mujahid, Mujahid ke cewa kuma ma'ana al'afu nan, khudh al'afwa ya'ani Al'afu min akhlaqin nas wa amalihim min ghairi tajsis. Abinda ake nufi shine kayi afuwa daga halayen mutane da kuma ayyukansu ba tare da ka tsaya wani bincike ba. Abin da ya bayyana gare ka na zahiri kawai ka yi amfani da shi. Abin da ya bayyana gare ka na menene? Na zahiri, ba sai ka je ka ta bincike ba. Ya ce domin mi wa zalika ma'anar shi mithlu qabul al-i'tidhar, mutum ne zo ya maka uzurin shi, shi ka karɓi uzurin shi, shi kenan ka bar shi da Allah. Kamar yadda manzo Allah haka ɗabi'arsa take, ya'tadhiruna ilaykum idza raja'tum ilayhim, sun kasance suna ba manzo Allah uzuri idan wasu abubuwa sun faru, kamar irin yadda ta faru a wannan lokacin yaƙi da sauran uzura da suke ba manzo sallallahu alaihi wasallam uzuri akan shi. To idan mutum ya zo ya ba da uzuri, to a karɓi uzurinsa. Wal afu wal musalaha, da kuma abin da yake sauƙi. Wa tarki al-bahth an al-ashiya, kada ka tsaya bincike akan abubuwa, abin da ya bayyana na zahiri kawai ya amfani da shi. Suka ce wannan yana cikin ma'anonin ayat. Sannan ma'ana ta uku, Ibnu Abbas Allah ya ƙara masa yadda, da Suddi da kuma Dhahak da Imamul Kalbi suka ce abin da ake nufi nan, khudh ma afa laka min amwalin nas, ka karɓi abin da ya saura gare ka na dukiyar mutane, abin da mutane suka kawo maka saura na dukiyoyin su karɓa, gada ka damu. Yake cewa huwa al-fadlu anil iyal, shine abin da ya saura bayan an ciyar da iyali ya rage suka kawo maka karɓa. Wa zalika ma'ana qawluhu, wannan shine faɗar Allah da yake cewa yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambaya kashin me za su ciyar. Sai Allah ya ce menene? Qul al'afu, abin da ya muku saura bayan kun ciyar da iyali kun ƙara bukatocinku, to abin da ya saura ku ɗauke shi ku bayar sadaka. Shikenan abin da ake nufi wannan shine al'afu. Sai malam ke cewa summa nusikhat hadhihi al-aya bis sadaqat, daga nan kuma sai aka soke wannan aya, aka ba amfani da ita, aka shafe ta da ayoyin da suka zo suna magana akan ba da zakka ko suna umarni da menene? Sadaka. Amma farko abin da ake nufi na al'afu ana nufin abin da ya ragu suka ɗauko suka kawo maka karɓe shi ka yadda da shi. Sannan yake cewa qauluhu ta'ala, madar kuma Allah da yake cewa wa'mur bil urf ay bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawa. Ai huwa kullu ma yu'rafu, kullu ma yu'rafuhu shar, duk abin da shari'a ta yi umarni da shi ta ce mai kyau ne, to kai umarni da shi. Shine wa'mur madha? Wa'mur bil urf. Wa qala Ata, Ata ke cewa ma'anar wa'mur bil urf shine ma'anar shi wa'mur bil urf shine bi la ilaha illallah, ka umarci mutane da la ilaha illallah, ko ya zama mai menene, ya zama mai tauhidi, ke umarni da la ilaha illallah. Sannan yake cewa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah da ke cewa wa a'rid anil jahili, ka kau da kai akan jahilai. Yake cewa ai Abi Lahab, yake cewa mana abin da wannan aya ke nufi tana magana ne akan Abi Lahab da abokanansa. Sai Allah ya shafe wannan zance na cewa khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin da ayat sayf, da ayat takobi, da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kufari wal yajidu fikum ghilza. Ko da Allah ke cewa udhil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Abinda ake nufi wannan wa'rid anil jahilin, irin su Abu Jahil da masu maka ta'annuti, ka kau da kai akan su. Ko abinda take nufi a wani zancen cewa idan idza tasaffaha alayka aljahil fala tu'amiluhu bisafhi, idan jahili ya maka dolanci to gada ka biye shi. Idan nataqa safihu fala tujibuhu, abinda ake nufi idan wawa ka ji yayi magana to gada ka ansa mashi, ƙyale shi. Wa'rid madha? Wa'rid anil jahilin. Malam ke cewa wannan wa dhalika mithlu qawlihi ta'ala, wannan irin fadan Allah ne da yake cewa wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, idan jahilai suka musu magana su ce salam, aminci, salam. To shine ake nufi. Shi kuma Abu Ja'far As-Sadiq ya ruhe yake cewa wannan aya Allah na umurta annabin sani sallallahu alaihi wa sallam makarimil akhlaq, duk da an zahawa wa mushrikai ga abun da ya gabata, to amma manzon Allah gakkamanta Ka zama mai makarimul akhlaq. Ka zama mai menene? Makarimul akhlaq. Kana ɗabi'u kyawawa, duk wanda ya mu'amala da kai ya ji daɗi, ya san kai manzon Allah ne. Kuma haka manzon Allah yake. Ya ishe mu Zaidu, ha Zaidu wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bawa ne, baban shi ya zo garin Madina, ya zo garin Madina ya nemi ya wuce da shi. Sai manzon Allah ya ce to tambaye shi, in dai ya yadda ya bi ka, ya bi ka, ba ni ba ni da damuwa wallahi. Zaidu ya ce ina ya zan bar manzon Allah in riƙe babana? Ya ci gaba da zama da wane ne? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in mu'amala ba a kai manzon Allah ba. Anas ya ce ya zauna da manzon Allah shekara 10 yana masa hidima, yana masa menene? Hidima. Amma manzon Allah bai taɓa ce mashi dan mi kaɗa speaker na a nan ba, ko can aida ce ya kamata ka aza kaza, aida can ya kam. Allahu akbar. Ya halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, kuma ya halin Anas yake, shi ma da ke kiyayar abin da manzon Allah ke so yayi, shi ko manzon Allah yanda yake kau da kai in ya ga abin da baya so. Ya kyawun halin shi wanda aka ma aikin da kuma mai aikin, ya kai a ɗabi'a su take. To shine malam ke cewa Abu Ja'far as-Sadiq, kamar yanda Imam al-Baghawi ya kawo wannan, yake cewa yan tana nuni ne akan makarimul akhlaq, tana magana ne akan kyawun ɗabi'u. Kuma walaysa fil qur'ani ayatun ajma'u li makarimil akhlaq min hadhihi al-aya. Sannan ba ya ce babu wata aya da tattaro makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u kamar wannan aya. Babu aya da tattaro kyakkyawan ɗabi'u kamar wannan aya da Allah ke cewa khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahili. Ka je ka diba maganganun malamai akan ta. To wannan shine kaɗan daga cikin maganganun da malamai suka yi game da wannan aya. Insha Allah ta'ala gobe idan Allah ya kai mana rai za mu je maganganun Ibn Kathir game da wannan aya. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ci. Na'am.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A asusun ci gaba da aikin faɗaɗa makarantar Sahaba, jiya an tara naira 1,350. Abu na ci gaba da ƙasa. A jimlace kawai yanzu
A ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Naira 123,480, 123,480 aka tara kawai.
Assalamu alaikum. Bai kamata yan uwa gaskiya a ja da baya ba. A ce dan malam bai nan aljihu ya koma a samu ₦1,000. Ba taɓa samun ₦1,000 ba gaskiya sai jiya. Saboda haka yan uwa a taimaka. Kun ga da yadda aiki yake. Musamman wayanda suke waje suke kallo ta kafofin watsa labarai, kuma aka ba da account number, ya kamata su taimaka. Wannan jari ne lahira. Ya fi ma gidanka, ya fi ma duk wani abu da kan mallaka a duniya. Amma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Huwa khairan wa a'zamu ajra.
Akwai sadaka ta dabino da buta da tabi Allah ta aiko, tana tawassuli da wannan sadaka, Allah ya gafarta mu iyayenta. Wani bawan Allah ma ya aiko da sadaka Alƙur'ani kwafi 5. Allah saka da kai. Duka duka nan kuma za mu dakata a tafsirin Alƙur'ani mai girma ne wanda kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar samun kusa ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai za mu dora inda muka kwana.
Dan lokacin da ni na sai ana karatu.
Amma kafin nan, a madadin Malam Sale Ibrahim Aliyu Mai Kwano da ke jagorantar gabatar da wannan tafsiri da alaran Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano da ke ce da kuma salamu alaikum wa rahmatullah.
Ya kamata a ce kayan a zo an yi.